Rasha da Amerika duk ɗaya ne, kawai ba buƙata ce tasu. Kuma misali lokacin Abacha da suka matsa masa, ai kaga shi sai aka samu shift. Daga nan aka fara samun shift in trade, watan gwamnati ta fara buɗa mutane zuwa China da ƙasashen da India da su Pakistan su magunguna da kayayyaki. Abacha ya fara toshe wannan ƙofar. Abacha sai da ya kai matsayin ya je taron shugabannin ƙasashen Faransa, wanda ya so ya ɗau mataki a kai. Allah ya sa kuma lokacinsa ya zo ya rasu, Allah ya masa rahama.
To Honorable Muktar Abdulrazak Gora, a kusan shekarar da ta gabata zuwa yanzu al'amura na shugabanci a Afirka suna ta canza salo, inda a gurare da dama sojoji sun murƙushe sun karɓi mulki. A yan kwanakin nan kuma sai ake ganin ga wata sabuwa ta faru a ƙasar Senegal, inda mutane suna hasashe ko da ganin cewar kamar Rasha ta shigo ƙasashen da ke Afirka domin ta karɓe ragamar shugabanci. Ya kake kallon waɗannan maganganu da mutane suke? Shin maganganun da mutane suke na Faransa a Rashan za ta kitsa yadda za a kori waɗannan manyan ƙasashe daga Afirka, hakan ne ko a'a ba haka ba ne?
Za ka yi ci haka ne ba haka ba ne, ai ruwan Coca-Cola ne na kwalba da na gwangwani. Rasha da Amerika duk ɗaya ne, kawai ba buƙata ce tasu. Kuma misali lokacin Abacha da suka matsa masa, ai kaga shi sai aka samu shift. Daga nan aka fara samun shift in trade, watan gwamnati ta fara buɗa mutane zuwa China da ƙasashen da India da su Pakistan su magunguna da kayayyaki. Abacha ya fara toshe wannan ƙofar. Abacha sai da ya kai matsayin ya je taron shugabannin ƙasashen Faransa, wanda ya so ya ɗau mataki a kai. Allah ya sa kuma lokacinsa ya zo ya rasu, Allah ya masa rahama. Za a ga akan samu wannan. To lokacin wannan kuma ya fi ne saboda Ingila da wasu ƙasashen sun dakatar da Najeriya a Commonwealth. Faransa dole ta samu bore. Abubuwan da take wa ƙasashen da ta rena na ɓangaren tattalin arzikin ƙasarsu, ta mai da su, ta tsiyatar da su, ta tsiyatar da su, ta tsiyatar da su a ɓangaren tattali. Na biyu sai zamanto dama kan abu biyu ne, kamar da na faɗa a baya, tattali da tsaro. Sai zamanto ita kanta Faransa ba za ta iya kare kanta ba, bare ta kare wani ba. Ai harbe-harben da ake a Faransa da rigingimun da ake a Faransa da makami tana da matsala. Ta kasa kare Mali, ta kasa kare Burkina Faso. To wa'annan ƙasashe sai suka fahimci cewa Faransa a yanzu za ta bar su a ruwa, domin masu yawo a kori-kura zo su ɓarar da su. Da haka dole su samo wata babbar ƙasa wacce za ta iya kare su. Guda biyu ne, ko dai su ɗauko China ko Rasha. Suka kinkimo Rasha, za su yi hulɗa da ita a tattali da tsaro. Amma sun fi tafiya a tsaro. Za a ga cewa an zo maganar tattali, abin da suka damu da shi ma'adanansu, arzikinsu na ƙasa da Faransa take yi. To ya kamata su samu wata ƙasa ita ta zo ta yi kishiya da Faransa. Kishiya da Faransa. In Faransa za ta haƙo wannan kaza, za ta ba mu 10,000. Rasha za ta ba mu 15,000, to Rasha za mu ba. In Faransa za ta ba mu 15,000, Rasha 7,000 ko 9,000, to Faransa za mu ba. Amfana. Ka fahimce ni? To wannan shine abin da yake faruwa. Mu koma Senegal. Senegal, idan ka tafi baya, kamfen ɗin da Ousmane Sonko ya yi, shi ne mai gidan wannan shugaban ƙasar da aka zaɓa, wanda duk kurkuku aka kulle su. Shi aka yi disqualifying ɗin Usmanin, ya gabatar da wannan Faye a matsayin ya tsaya, ɗan shekara 44. Kasan to suna kamfen ɗin Faransa da Turai su fita su ba mana ƙasarmu. Amma da suka ci zaɓe Sai aka samu sassauci na cewa ma'adanan ƙasanmu da tsaronmu yanzu za mu zauna mu ga ina ne ya fi mana, da suwa za mu yi mu'amala inda ya fi riba. Ka fahimce ni? Kuma bayan an yi zaɓen, kafin a yi rantsuwa, shugaban Faransa ya sha shugaban Senegal na yanzu, kuma sun yi magana.
Wanda ya sauka ko wanda ya ci?
Wanda ya ci, wanda aka rantsar. Sun yi magana da shi. Wanda Faransa musibar da ta shiga a Burkina Faso da Mali da Niger ya sa ministan harkokin wajen Faransa yana ziyara a Kenya. Ya yi wani jawabi na cewa Faransa tana duba manufofinta akan ƙasashen da ta rena da sauran ƙasashe na Afirka, na cewa za su tafi da hudarsu ne ta cewa ta amfana, kowa ya amfana. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa. Kowa ya amfana. A gane, ita da dama China, Faransa, Ingila, Rasha, gashi mun kasa. Wanda muka ga farashinsa ya fi yawa, wanda muka shi za mu amfana, to da shi za mu. Ita Faransa ta zo da wannan saso doka duk alama duk wanda yake karanta diflomasiyya ya san Faransa su Ingila su waye suna da matsala a nan gaba a shekarun da suka to ka zo Bulaya lokacin da aka yi referendum akan EU. Akan EU.
Tony Blair.
Tony Blair ne ko Kamfare da aka yi akai Tony Blair ne yake cewa yanzu Turai abokan gwagwarmayarsu shine China da India da Rasha. Ka fahimci abin da ke Saboda yanzu ko Rasha tana so, ko America tana so, ko Ingila ko waye, EU na ce ma EU, to abokan rigimarsu a ƙasashe masu tasowa shine China, Rasha
Na fahimta. da India.
Da India.
Dama Iraq ta yi nisa.
Su wannan su ne tattalin wasu masu tattalin ƙasa mai ƙarfi. Duk in kana son magani su zaka. In kana son kaya, duk kayan da muke sa na jiki da naka, don ka duba na China ne, na India. Abinci da aka zage Ukraine ake yi, da aka ce ba alkama Afirka, India ce ta declare, ta ce to tana da alkama za ta ba Afirka, tana so da suke supply ɗin. So ko America tana so, ko Faransa tana so, ko ba ta so, biyar ba. Ko ne zai ɗan shekara 59 ne zuwa 60, 61, shi ma mamaki ga ko a zaɓe ko a sojan ga ɗan shekara 25 ko 30.
To chairman, kusan yanzu abin da ke faruwa a South Africa, ana ganin cewar shi ma akwai ɗan takara na ɓangaren hamayya, Honorable Malema, ya fito yana ikirari kan cewar shi haɗin ya fito neman shugabancin ƙasar South Africa ne a wannan shekara domin haɗin kan Afirka. Har ma ya je ya yi wani taro a Kenya da ƙasar Kenya ta haramta masa shiga irin a ƙasarta, saboda yana cewa zalunci ne manyan ƙasashen duniya suke wa Afirka. Kana ganin zai kai bantansa, tunda ya fito yaƙin neman zaɓe kuma yana faɗar aƙidu da abin da zai kuma duba da abubuwan da yake faruwa a zauren majalisar ƙasa ta ita South Africa, shi kaɗai ne yake dama ruwa, har ta kai ga shugaban ƙasar ya zo gabatar da wani jawabi ya hana shi, haka ya haƙura ya fita daga zauren majalisar.
To idan ka ɗauki South Africa, su kuma matsala suka samu. Misali, bayan wannan ya tafi, Nelson Mandela, wanda negotiation aka yi, yarjejeniya aka yi tun yana kurkuku. Tun daga kurkuku aka yarjejeniya har ya fito, har aka sami bashi mulkin ƙasa. Aka zo wata gaba yake ganin da kana ya kamata ya tsaya, sai ba Thabo Mbeki. Thabo Mbeki ɗan mai gidansa ne, Govan Mbeki. Karanta littafin Mandela, ina ce a prison ya samu Govan Mbeki mai gidansa. Dan da ya rasu, da ya mutu, na ga yana hawaye Mandela. Kuma lokacin da aka gwagwarmaya, shi Thabo Mbeki shi ne ambassador ANC a Najeriya a Lagos. To za ka ga da aka samu wannan 'yancin kan, aka yi negotiation, Daga lokacin da Thabo Mbeki hau zuwa yau, a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, dama Turawa an yadda ba za a taɓa musu komai nasu ba. In ka duba lokacin Thabo Mbeki da wannan wanda ya sauka, wanda ya masa mataimaki, akwai wani rigima da aka yi, akwai wani kamfanin mining wanda daga nan aka fara exposing ɗinsu na abin da ake wa baƙaƙe a South Africa a wajen ɓangaren kamfaninnikan mining da sauransu, har yanzu ana yi musu. Kuma har yanzu tattalin arzikin South Africa ba hannun baƙaƙe yake ba, sai hannun Turawa yake da kuma baƙaƙe 'yan koransu. Ka gane? Wanda sai wani Malema su kuma suke ganin wannan bai dace ba. Har yanzu ana musu wannan mulkin mallaka ta wannan ɓangaren. Kuma har yanzu daga kan Thabo Mbeki ɗin zuwa wannan na yanzu, gabaki ɗaya da su ake ƙasar 'yan South Africa, ba sa ganin menene na ci gaba. Ka fahimce ni? Da suke gani ta hanyar ci gaba, misali ba ƙirƙiri ba, ta hanyar ci gaba wajen noma, wajen kamfanuka na mutane na baƙaƙe 'yan ƙasa, har yanzu babu. Duk maganar da ke faɗa gaskiya ce, a da shi ɗaya ne. A maganar da yake bai sai shekara 10 bai sai shiga majalisar ba.
Shekara 10.
Ya shiga majalisar, ya kafa jam'iyya, suke kai su biyar, su 10, yanzu ake tunanin sun kai su 50 ne ko su nawa ne. Wanda duk tafiyar da ake ƙaruwa suke yi, yana wawa da 'yan South Africa kai. Ba za ka ce a wannan zaɓen zai iya cin nasara ba. Ba za ka iya cewa zai ci nasara ba, amma ƙaruwa yake yi.
Wataƙil nan gaba ka iya kai ga nasara.
Ba da daɗewa ba.
To amma kamar su zaɓen nasu da suka ce kaso 40 ne ake nema daga zauren majalisa, kaso 20 daga al'umma masu zaɓe.
Eh, hakan.
Shin zauren majalisar duk da yana ta suna ganin yana ci musu mutunci su kansu da ita shugaban majalisar ƙasar, kana ga zai samu wannan kaso 40 ɗin daga zauren majalisar?
Har yanzu A'a, ba lallai ya samu ba, kamar da nake gaya ma. Ba lallai ya samu ba kamar da na ce ma. Amma a wannan karan, a wannan zaɓen, ba lallai ya samu ba. ANC still, har yanzu ANC tana da ƙarfin da za ta iya Yawwa, har yanzu ba ta da shugabanni masu kyau ne, amma talaka za su yi mata bore dan sun fara.
Kayar da shi.
Dalilin da yasa na ce ma sun fara, shi wannan Eh, lokacin da aka rantsar da Mandela, ba na jin ma ya kai saka zaɓe shekara 30 daidai baya.
Shi Malema. Ba lallai ka bai kai zaɓe ba.
Shekara 30 daidai baya, lokacin aka rantsar da Mandela, 1994.
Amma yanzu gashi ya taso kuma yana nema ya hargitsa ƙasa.
Very good. Very good. Saboda haka
Yana cewa talakawa ake dannewa haƙƙi.
Shi dama magana talaka yake yi, su ake dannewa haƙƙi, su yake karewa. Kuma da alama ba irin wanda suke cewa 'yan Najeriya wurin da mutane za su zo suna cewa suna kare talakawa, kuma ga cewa ba talakawa suke karewa, kansu suke karewa. Suna hawa sai a samu matsala. Duk da su ma ANC tana hawa, Mandela na tafiya, sai ta samu matsala, aka kama Thabo Mbeki da wadaƙa, wanda yake masa mataimaki ya zama shi ma shugaban ƙasa, aka kama shi da wadaƙa, shi sai da ya prison ma, yanzu ma yana prison.
Amma ya kake ganin batun ita jam'iyyar ANC din a South Africa da take cewa shi Malema ɗan gurguzu ne kuma ɗan santa da ƙayar baya ne a ƙasar?
Ha, to ita ANC ba 'yar gurguzu ba ce, ya kuma ƙungiyar ta da ƙayar baya. ANC, Mandela da Oliver Tambo, Walter Sisulu, su ne suka kafa 'yan hayaƙinta wing ɗin arm, suka samu training Na jam'iyya, suka kafa sansanin soja, suka samu training a waje.
na jam'iyyar.
Suka kafa wani sansan, suka tada hayaniya a ƙasar. Walter Sisulu da Mandela aka ɗaure su. Oliver Tambo ya tsallake, ya kafa sansaninsa a Zambia. A Zambia da ya kafa sansani, Kenya, Nigeria, Tanzania, Gambia, a Zambia da ya kafa sansaninsa, wannan ƙasar har Najeriya front line, in ce front line, wanda suke a gaba Ake yaƙi da su gaba da gaba akan neman 'yanci. Haka aka nemi 'yancin South Africa. ANC ta ce wani ya kawo wani sansani na soja, ta fara kafa a South Africa.
Kenan ya zama kamar yarfa na siyasar duniya.
Kuma ba da ba dan wannan sansanin ba, ba za ta ci nasara ba. Ni akwai malamin da ya ɗauke mu a Bayero da yake cewa cikin ƙasar za su samu nasara saboda a cikin South Africa sun tada hargitsi, a wajen South Africa sun tada hargitsi. Saboda haka Turawa a South Africa a cikin gida ana buɗe musu wuta, ana ƙona, suna harbi, ana harbin su. A waje ANC tana da sansani na soja, tana harbin su.